Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Barista Zinat, kashi na 16, na marubuciya Zainab Lawan Salis, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kusan ƙarfe 3 na rana ta fito ta nufi fridge, ta buɗe ta ɗauko kankana da abarba da ayaba, ta zauna ta yayyanka su siri-siri, ta juya a wata roba, ta kawo Peak milk guda biyu ta juye. Zama tai tana sha da spoon abinta, don in dai fannin kwalama ne to Zinat ta gama ƙwarewa a nan. Kusan 4 saura kwata ya fito zai je sallah, tadda ita a nan. Ta gama shan kayanta har zai wuce, sai kuma ya ɗan tsaya ya kalli yanayinta. Ya ga dai ba yabo ba fallasa. Ya ce akwai naman kaji da na kawo a kicin fa. To sai me? Ya ce ki je ki gyara su. Ko? Shi ma gira ya ɗaga yana faɗin yes, ya fice zuwa masallaci dan idan ya biye mata tsaf za ta ɓata mishi lokaci. Ita ɗin ma tashi ta yi ta tafi ta yi sallah. Da ta yi ne ta fito sanye da doguwar jallabiya ta kicin ɗin. Kaji ne manya kusan guda 8. Ya tsina fuska ce tana faɗin zan ga wanda zai iya aikin. Diya gyara su. Duk da dai na ga tsaf an gama gyaggyara su. Shigowarsa ya ta ji ne ya sa ta saurin ficewa ta same shi. Malam banza ya da ita, ya ga yau masifar take ji kuma ta yi masifar raina mishi hankali, amma zai yi maganin ta kwanan nan. To tunda ba za ka amsa malam ɗin ba, ai shikenan, na ga karramawa ce. Banza ya sake mata yana mai ci gaba da tafiya. Tabbas zai shige ɗakin sa ta saurin shan gaban sa. Ai dai ka san dai da kai nake, kake wani tafiya kana bari na. Ina mota ta take? Ina buƙatar kayata tunda mu ma Allah ya hore mana. Ba zan zauna a 'yar karera ba. Sannan wancan naman ka je ka cire jallabiyar ka, ka zo mu je mu yi aikin. Idan ba haka ba kuwa na kira Dija ta kai wa mama na ce mata dawowa ne da ciwon kai. Kamar yadda kake min ƙarya, ni ma sai na rama. Tunda take magana ya kafe ta da ido yana sauraron ta. Maganar mota yana sannan yake amso ta saboda ya ga iya gudun ruwanta. Nama kuma ya san kaɗan daga ƙaramin aikinta, dan ya lura tsaf za ta iya aikata abin da ta ce. Na haka ya wuce ta gefen ta ya shige abin shi. Kicin ɗin ta koma tana ta faman mitar ta ina za ta iya wannan aikin ita kaɗai. Waya ta kira Dija ta ce ta turo mata Amina. Ba a jima ba kuwa ta zo ta bata kayan kamshi da attarugu enough da albasa da ɗan tattasai, ta ce tana so ta jajjaga mata su. Ɗaki ta wuce ta cire doguwar riga ta sa wani wando iya gwiwa. Shi ma burgujeje ne amma kuma fari ƙal. Sai vest ɗinta mai buɗaɗɗen ƙirji red color ta sa. Ta fice ta koma kicin ɗin. Wanke kajin ta a hankali. Ba dan idan ta san Amina idan ta gyara ba, ba za ta iya ci ba saboda tana da tsantsami da ba za ta wanke ba. Tsaye yake a bakin kicin ɗin idonsa kamar kullum a kanta, ya kafe ta da ido. Ita dai bata san da wani zuwansa ba, aikinta kawai take tana ɗan tsaki. Sai kuma ta dakata jin kamar mutum a bayanta. Ɗan waiwaiwa ta yi akuwa ta gan shi yana wani murmushi yana sosa kai. Turo bakinta ce tana faɗi ni dai idan ba aikin ka zo ba to ka daina min irin wannan kallon, ba na so. Ƙarasa shigowa yayi kai tsaye nufe ta. Sai jin mutum ta a bayanta tana shirin juyowa suka yi gwari a tare domin yana dab da ita ne. Bai tsaya sauraron me za ta ce ba ya riƙo ta ta baya. Ka sake ni Allah ko kuwa in ɓata maka jiki. Ko motsi bai yi ba sai ƙara kallonta da yake yi. Amina ce ta shigo kicin ɗin ta aje masa kayan ta fita kanta a sunkuyi. Zamewa ce ta koma gefe tana faɗin don Allah idan ba aikin za ka yi ba ka fita kawai. Yanzu ka ga ka gama zubar min da mutunci na idan yarinyar nan. Ƙarfi da yaji kana nema ka lalata min rayuwa. Gaskiya ni ba na son irin rayuwar nan. Kwashewa ya da dariya yana mata wani irin kallo na anya kuwa ke kaɗai ce. Sannan ya ce ashe ma kin san a lalata ki ko? Bayan dai na lalata kin ai ba wani abu ba ne tunda an mallaka min ki halak malak. Wani kallo ta wurga mishi tana sa kajin a oven. A haka dai aka gama gasa kajin guda biyu kuma ta fefe cikin ɗinsu. Sai da ta yi wanka sannan ta ɗauki na su mama ta kai musu har da fefe cikin ɗin da ta yi. Ta wannan fannin da ba ta da laifi kuma kyautatawa tana janyo soyayya musamman a dangin miji. Ungo yau da gobe na sa a soka amma rowa Ba abin da take jawowa sai kiyayya, ko a cikin mutane baka da farin jini. Da yawa ta ajiye naman, sannan ta zuba fefe cikin ɗin da ɗan yawa shi ma, ta wuce kicin ta haɗo tea ɗinta mai kauri. Ko kan ta fito ogan har ya zauna ya fara ba cikin sa haƙƙin shi. Tun daga nesa take kallon shi tana mamakin yadda ko kunya baya ji ya zauna yana ta yagar naman kaza. Ko da ta isa zama ta tana shan tea ɗinta, dan naman ma ya fita a ranta. Sai da ya cika cikin sa don sannan ya tago yana kallon ta. Ta fusge daga kallon sa tana wani ɗauke kai. Kwaf ɗin shayin ya mika hannu ya karɓa, ba musu ta sakar mishi. Sai ji yayi wayan babu. Ta kuwa miƙe ta wuce ciki abinta, ya bi ta da kallo kawai. A ranar ya da mata da motar ta ya aje, da dare ta fito ta same shi a falo yana kallon news. A wani ladabce ta je ta fare mishi magana. Na Allah yana son zuwa gida. Kallon ta ta gefen ido ya ga inda ta yi wani ladabi. Dariya ta so ta bashi, amma kuma sai ya gimtse a wani yangace yake magana. Ban gane ba, gida kamar yaya? Ita ma a hasale ta miƙe tana faɗin, gida nawa kake so na gaya maka? Nawa nake da shi? Ya saurin cewa biyu mana, ya mace a gida biyu gare ta. Kaga Fauzi ce ba lafiya, nake son na je na gaishe ta. Serious? Bata amsa ba ta wuce ciki. Fi tana zuwa ta faɗa gado sai kuka. Dama haka auren yake, a ce a mai da kai ƙarƙashin wani kuma a ce dole shi zai baka umarni. Zai an turo ƙofar an shigo. Ki fito mu je, ina jiran ki a mota. Ya fice abin shi. Ya ta iya dole ta tashi don Fauzi ba a bar yarwa ba ce. Yar halak ce. Doguwar rigar atamfa ta sa ta zari mayafi da fas ɗinta ta fice. A mota ta same shi yana sauraron wa'azi. Sai yanzu kika ga damar fitowa? I mama, na je ne wa sallama ai. Bai ce komai ba, daga haka ya ja motar suka fice. Baka jin komai a motar sai tashin wa'azin Fantami wanda yake magana akan wankan tsarki har ya gangaro kan wanka na janaba, yana faɗan kurakuran da ma'aurata ke yi. Dan satar kallon ta ya ga ta sunkuyar da kai tana wasa da zoben hannunta. A zuciyarsa ya ce wai dama tana jin kunya ashe. Daidai wani gu da ake saida 'ya'yan itatuwa ta ce dan tsaya za ta siya ma Fauzi abin da ta fi so. Tsayawar ya amma sai ya saka lock a ɓangaren ta. Yana cire seat belt ɗinsa ba tare da ya kalle ta ba ya ce me take so? Turo baki ce tana faɗin pineapple ne da banana. Fita yana hararar bakin ya je ya ciko ledoji da su ya tsallaka gun masu gasa kaji ya siyo, sannan ya dawo ciki suka tafi. Ko da suka shiga gidan tsit kamar babu kowa. Ɗakin Fauzi ta wuce kai tsaye, tana kwance tana bacci. Ta fara ɗan buɗe idon ta jin muryar Zinat ɗin. Mai Fauzi, me ya same ki haka? Me ke damun ki ne haka? Shine ko ki gaya mun kuma idan na kira wayar ki bana samu. Tana shirin sake faɗar wani abun Fauzin ta toshe mata a baki. Cikin sanyin murya ta ce Anti Zinat, ai na ji sauƙi. A falo kuma Aisha ne yana zaune yana mamakin yadda Zinat ta manta da shi. Sai ga momi nan ta fito daga ɗaki da alama sallah ta dan har da hijabinta. Da saurin shi ya tsuguna yana gaishe ta. Washe baki ta yi ganin ɗan kyakkyawan matashi a gabanta. Da gani gun ‘yarta ya zo, dama irin wannan mijin take yi wa Fauziyan buri kenan. Yaro na ce ka zo wajen Fauziya ne, ai tana ciki, ƙaraso mana. Mama tare muke dama, tana ciki. Lokaci ɗaya ta ɗaure fuskar ta ta ɗan jiyo tana faɗin ta za ka yi min tare kuke da wannan sarkin hankalin shine ta tafi ta barka nan tsabar wauta ko? Dan kallon ta Ishan ɗin yayi na 'yan sakanni yana karantar ta. Daga bisani ya bi ta. Jin shigowar momi suka yi kafin su ce wani abu shi ma ya shigo da sauri. Zina ta kalli kayan da ke jikin Fauzi. Lokaci na farko da ta ji wani abu ya dirar mata a cikin zuciyarta. Shi ma Ishan kallo ɗaya wa Fauziyan ya ɗauke kansa kafin daga bisani ya fice waje yana fata fatan samun lafiya. Hakanan ta ji walwalarta ta ɗauke lokaci guda wanda ta rasa dalilin hakan. Kawai saboda rigar jikin Fauzi irin rigunan nan ne marasa nauyi, iyakar su gwiwa, sai hannunta kuma siriri ne. Saukowa ta ƙasa tana gaida momi, ba yabo ba fallasa ta amsa mata tana ƙare mata kallo. Ganin cikin 'yan satuttuka yadda ta yi fresh da ita, to ko dai ta samu ciki ne. Mikewa ce ta fice yayin da suka ci gaba da hirarsu har sai da ya kira ta sannan suka yi sallama.
Ko da za su tafi, Fauzi ce kawai ta sako katon hijabi ta rako Zinat ɗin cikin mota. Dan shi ya riga dama ya shige motar. Ta shiga tana jin wani irin kewar mahaifinta. Ina ma a ce yana nan. Da yanzu ta ga gata, balle a ce uwa uba da mahaifiyarta a gidan ko ƙannenta. Amma ina, ta rasa wannan gatan. Shin ko sai yaushe mahaifiyarta za ta tuna da ita? Har suka iso gida tana duniyar tunanin rayuwarta, wadda shi ma ya lura da samun canjin yanayin daga gare ta. Yana shiga da motar ne ya ɗan kalle ta yana faɗin, "Ya dai?" Ɗan yamutsa fuska ta yi sannan ta ce, "Kaina ne kawai ke ciwo." Tana faɗa ta buɗe motar ta fice ba tare da ta jira me zai ce ba. Da asuba bayan ya dawo daga sallah, sai da ya ɗan kalli gefen ɗakinta yana tunanin rashin kyautawarsa, tunda jiya ta ce mishi kanta ne ke damunta, ai ya kamata a ce ko paracetamol ne ya nemo mata sai ta ɗan sha, duk da baya tsammanin ciwon kan ne. Maimakon ya ga haske a ɗakin nata kamar yadda ya saba gani, dan inda ta tashi yana ganewa ta hanyar hasken gulob ɗin. Dan yana hangowa idan ta makara, kuma idan ya dawo sai ya ga babu hasken. Dan mafi yawan lokaci ma tana riga shi tashi, dan har mamaki yake yi yanda take riga shi. A fili ya ce, "Bari in je in dubo ta." Hanyar ɗakin ya bi, yana zuwa ya ji ƙofar gam alamun ta saki. Juyawa ya je ɗakinsa ya ɗauko ki ɗin ya sa na ɗakin ta. Take kuwa ya buɗe, shiga ya, amma kuma da duhu. Dan asalin ɗakin ta akwai duhu ko da rana, wani abun sai ka haska da wayarka in dai baka kunna hasken ba. Gashi bai san inda makunnin hasken take ba, kuma bai taho da wayar shi ba. Tafiya ya fara yana lalube, hannunsa ya ji ya taɓo fuskar gadon. Lalubo farkon gadon ya haye gadon yana laluban inda zai ji ta. Kafar ta ya fara taɓawa don ya tabbatar ita ce, tunda dai su kaɗai ne a gidan. Cikin zazzaɓin da take ji, ta ji kamar an taɓa ta, hankali ta fara buɗe ido don tabbatar da mafarki take yi ko kuwa hakan ne. Jin an ƙara taɓa ta, ai kuwa ta zunduma a ihu wanda ya sa shi saurin rungumo ta. Lufta a jikinsa don ji ta kamar ya rufa mata wani ƙaton mayafi mai ɗumi. Sannan a hankali ya shiga bubbuga bayanta kamar yadda yake son ya lallashe ta. Zuwa yanzu kuma ta san shi ne ya mata hakan. Duk yadda ta yi ƙoƙarin ƙwace kanta daga Isha, ina, hanawa ta saboda zazzaɓin da take ji. A wannan lokaci dai mai afkuwa ta afku. Bayan wani lokaci Ishan ne ya fito daga wanka ɗaure da tawul a jikinsa, fuskarsa cike da annuri. Ita kuwa ba bacci take ba, kuma ba za ka ce idon ta biyu ba. Ita ba rayayya ba kuma ba matacciya ba. A hanzarce tana da wani muhimmin abu wanda hakan ya sa saurin ficewa zuwa ɗakin shi. Tana ji ya fice ta saki wani irin kuka mai tsuma rai. Shikenan an yanka ta tashi, ya ci kasuwarsa ya watsa ya batta nan da rashin imani. Shikenan ita kam ta san tata ta gama. Garin yaya Zina kika biye mishi bayan ke da ba sanin yadda abin yake ba? Ai gashi nan ya kai ki ya baro. A yau kam ta karyata masu cewa ta biye mishi, dan gashi nan abin da ya aikata mata. Shi ko a jikinsa ma ya wuce. Tana cikin wannan tunanin ne sassanyen kamshin turarensa ya gauraye ɗakin. Yana ɗora agogo a hannu ya shigo. Ƙarasowa inda take kwance yana faɗin, "Afuwan, yi haƙuri kin ji, bari in taimaka miki." Da hannu ta dakatar da shi alamun ba ta son jin komai. Duk da ya shirya tsaf da alama fita zai, hakan bai hana shi zuwa ban ɗaki ya haɗa mata ruwa ba. Yazo kuma ya taimaka mata ya kai ta ban ɗaki. Yana faɗin, "Sorry baby, kin ji, bari na je na ɗauko Anthony daga airport." Yana gama faɗa ya wuce. Sai a sannan ta sake jin wani sabon takaici ya baibaye ta. Dan wallahi ta manta cewa yau daɗi zai dawo, kuma ba ƙaramin abu suka ce za su shirya masa ba ita da Dija. Haka nan ba yanda ta iya ta shiga ruwan ta yi wanka, domin dai dole ne ta yi wanka don ta taimakawa kanta. Sai da ta fito daga wankan, jallabiya ta sa ta rama sallah, ta zo ta gyara gadon. Tana gama gyarawa kwanciya ta yi don ba ta jin za ta iya fita ko da falo ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.